Hakika dai sana'a tana da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwarsa. To a ƙoƙarinta na ganin ta ƙara gyara zamantakewar ma'aurata, musamman a ɓangaren girke-girke, tare da koyar da 'yan mata da matan aure yadda za su yi girke-girke daban-daban. Ɗaya daga cikin matan aure ta ƙirƙiri wani makaranta a cikin gida mai suna MS Catering Service, inda take koyar da wayannan 'yan mata da matan aure girke-girke daban-daban. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya inda ake wannan koyarwa, ga kuma yadda muka zanta da wannan matan aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shamsiya Sani Usaini. Eh to, wannan makaranta ne ta koyar da snacks da girke-girke wanda ɗalibai sukan shiga don su koyi yadda ake wa'innan sana'o'i. Eh, akalla na kai shekara 4. Abin da ya ja hankali na ya sa na fara wannan harka na koyar da girke-girke shine kasancewar yanzu zaka ga gashi wata ta yi aure haka, amma sana'a ba za a ce wai ba su iya abinci ba ko ba za a ce ba su iya girki ba, amma yanda mutum zai mai da abin ya zama ya mishi sana'a, wasu zaka ga ba su da irin wannan skills ɗin. Sannan kuma wasu zaka ga ba wai bata iya ba ne, a'a, maybe yanayin environment ɗin da take ne ba a irin wa'innan girke-girken. So za ta iya yin aure kuma ta je ta shiga wani environment wanda duk ana buƙatan irin wa'innan abubuwa, sai ka ga mutum ya samu rashin ƙarfin gwiwa, sai ya dinga jin kunyan ma abin da ya iya ya fito ya yi, saboda bai da irin wannan ɗabi'an na irin wa'innan mutanen. Amma in yana da irin ɗan skills na irin wa'innan abubuwa, sai ya samu ƙarfin gwiwa. Tunda ka ga gaskiya ko a gidajenmu baba ba zai ce wai kawai na siyo kayan cake saboda ‘yata ta min cake in ci ba, ba za a yi ba. Ko ya ce ina son girki irin na ƙasa kaza, ko ina son abinci irin na restaurant kaza, to ba a yin irin haka. To ana samun irin wannan ƙalubalen gaskiya. Shine kawai ya ja ra'ayina na in taimaka ma 'yan uwana mata da iyayena da ƙannena da yayyena, duka wanda na samu ina ɗauka a wannan. Ina yaye karo na 15 kenan wannan set ɗin da nake yi, amma za ka samu wani set ɗin mutum biyar ne ma, wani set ɗin zaka ga ba za su wuce kamar mutum shida ba, wani set ɗin kuma zaka ga sun yi yawa sun wuce 10. Muna koyar da irin ɓangaren snacks, za mu yi su samosa, spring roll, shawarma, burger, muna yi da su scotch egg, su pizza, duk muna yin irin waɗannan abubuwan ɓangaren snacks kaɗan daga ciki. Sannan ɓangaren girki kuma muna su jollof, su fried rice, muna yin swallow, su tuwo kenan, muna yin miya daban-daban, su ogbono, oha, uziza, duk muna yin irin waɗannan na yare da na namu na Hausawa. Ni ina da rijista da Corporate Affairs, abu na farko kenan wanda ya kamata a ce duk wanda zai buɗe irin masana'anta haka ya zamana yana da shi, ina da shi. Sannan abu na biyu, mutum zai siya form, sannan zaka cika shi, yana da abubuwa daban-daban wanda ake buƙata na ɗaukan ka. So bayan ka yi filling form, sannan zaka zo ka biya kuɗin registration. Ya danganta da me kake so ka koya. In abu ɗan kaɗan kake so ka koya, ba kuɗin shi baya yin yawa. In kana son abu babba, zai yi ɗan yawa. Kuma ni duk yanda na karɓi fee ɗina na registration, ni nake siyo komai da komai. Ɗalibi sai dai kawai ya ɗauko jakansa ya zo ya koya abin da zai koya. Kuma muna da handout, duk abin da muke koyawa akwai shi a handout, yanda zai sauwaƙe ma mai koya. Yawa, akwai shi a rubuce komai, da ingredient ɗin da preparation ɗin duk akwai shi a cikin handout. Koyar da girke-girke a cikin gida, advantage ɗin shi shine kana zaune cikin gidanka ne da 'ya'yanka, kana kula da tarbiyyansu, kana da mai gidanka ba zai buƙaci abinci ba a ce baka yi ba, ko me kake yi dai kana yi a cikin gida. Disadvantage ɗin shi shine rashin tsaro a ƙasa, zaka iya ɗauko wanda zai zo ya cutar da kai.
Wasu daga cikin ɗaliban da ke koyon girke-girke sun nuna farin cikinsu.
Yanzu girke-girke gaskiya abu ne da kowace mace take so ta koya, ko dan gaba, ba ma dan sana'a ba, dan zaman gidan miji, shi kan shi girki wani ado ne ga ɗiya mace. Mun koya shawarma, mun koya burger, mun koya cake har kusan kala biyar zuwa shida. Da dai abubuwa da yawa da su donuts kala-kala.
Gaskiya na koya abubuwa da yawa kamar su maybe donuts, cake, samosa, spring rolls, shawarma da sauransu.
Mun koya cake har kalolin abinci ma, burger, shawarma, samosa da dai dama da yawa dai. Ko don ka taimaka wa gidan aurenka in ka yi aure, kuma a sana'a haka kai ma za ka iya tallafawa kanka da wani abu.
Ina koyan snacks da abinci kala-kala. Ko dan ba sana'a ba, gida haka.
Ina koyan snacks da girke-girke da yawa kamar su donuts, Samosa, spring rolls, burger da sauransu. Ina jin daɗi sosai kuma ina alfahari.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya